Tsohon mashawarci ga tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmad, ya bayyana jinginawa Sanata Kwankwaso kashe-kashen Kiristoci a matsayin rashin adalci. Bashir Ahmad ya bayyana hakan ne ta cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda saƙon ya kasance kamar haka: Bani da alaƙar siyasa da Sanata Rabi'u Kwankwaso, domin shi ya kasance jagoran jam'iyyar NNPP, ni kuma cikakken ɗan jam'iyyar APC ne. Sai dai bambancin siyasa bai kamata ya sa mu watsar da adalci ko gaskiya ba. A don haka yana da muhimmanci a bayyana a fili cewa jingina masa kashe-kashen Kiristoci a ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba ne, kuma rashin adalci ne. A tarihin baya-bayan nan babu wani harin ta'addanci da aka kai musamman kan Kiristoci a jihar Sata Kano. Za mu iya saɓanin ra'ayi a fagen siyasa, amma akan al'amuran gaskiya da adalci dole ne mu kasance masu daidaito. Saboda haka akan wannan batu muna tare da Sanata Kwankwaso, in ji Bashir Ahmad, tsohon mashawarcin ga tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.